بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Za mu ɗan taɓa karatun kaɗan kuma da ɗan sauri saboda akwai uzuri, don mu samu mu kammala wannan alfasul thalith ɗin insha Allah. Idan Allah ya raya mu ranar Alhamis sai mu tashi a fi qasamihi ta'ala bi azimi qadrihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin karatunmu dai muna alfaslu thalith, za mu tashi a faɗinsa wa ruwiya annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama lamma kadzabahu qaumuhu hazina faja'ahu Jibril alaihi salam فقال ما يحزنك؟ قال كذبني قومي. فقال إنهم يعلمون أنك صادق. فأنزل الله تعالى الآية. ففي هذه الآية منزع لطيف. Wato an ruwaita kuma daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko da yake dama daga jin ruwiya yana nufin akwai nau'i na tamridi, wato na raunana ingancin riwaya ɗin, domin hadisin yana da rauni. Yana da cikin lafuzza na talyin da malaman hadisi suke amfani da shi. In suka ce an ruwaita, to yana nufin hadisin baya da ƙarfin inganci. To kuma kamar yadda kullum muke faɗi, a rashin ingancin hadisi baya nufin rashin ingancin maganar. Zai yi maganar ta inganta, amma hanyar da aka ruwaita ɗin yana da rauni. Wannan dai abu ne da an saba bayani ƙwarai, kuma mun sami lokaci wani lokaci za mu ƙara bayani a kai. A lokacin da mutanensa, mutanen Makka, suka ƙaryata manzancin da ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya shiga cikin damuwa cikin sallallahu alaihi wa sallam. Sai mala'ika Jibrilu ya zo masa ya ce, me yake damun ka ya Rasulullah? Sai ya ce, wallahi mutane na sun karyata ni. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai saba jin a karyata shi ba, babu shi yasa lokacin da suka zo suna zambo gare shi, yake gaya masa ya ce, ba ku ji ba, mutane da suna zagin muzammamu, saboda suka tashi zagi su kansu suna ambatan muzammam. Ya ce ni kuma Muhammad ne, babu hanyar da zai yoyu a yi ɓatanci ga janabinsa sallallahu alaihi wa sallam. To saboda haka shi yasa jingina ƙarya ga manzo wato abu ne mai girma ƙwarai da gaske. Kuma a balle a cikin abin da yake sako daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ya ce to sai mala'ika Jibrilu yake masa tasliya, ya ce wallahi sun san kai mai gaskiya ne, sun san kai ba mai ƙarya ba ne. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke wannan ayar da muka yi magana a kanta a shekaran jiya, kad na'lamu annahu la yahzunuka alladhi innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna az-zalimina bi ayati llahi yajhadun. Wa fi hadhihi al-ayati manza'un latifun latiful ma'khadh fi tasliyatihi ta'ala lahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace wato a cikin wannan ayan akwai makoma mai wato mai latiful ma'khaz, wato wanda yake a mai lutuf, wato mai sassauƙan hanyar fahimta. Wato dai an ce abu latif, wato abin da sai mutum ya nutsu zai gane abin da yake abu ne a cikin shi, amma yana buƙatan hankali da natsuwa kafin a fahimce shi. A cikin tasliyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato cikin lallashin Allah subhanahu wataala gare shi da kuma rausasa zancensa subhanahu wataala, yanda yake tattausa zance, yake magana da shi cikin wato magana mai raushi. Bi an qarrara indahu annahu sadiqun indahum, sai Allah subhanahu wataala ya tabbatar mashi cewa su kafiran da suke ƙaryata manzancinsa sallallahu alaihi wasallam, suke ƙaryata abin da ya zo da shi, har a wajensu sun san shi mai gaskiya ne. Wa annahum ghairu mukadhibina lahu, kuma su ba shi suke ƙaryatawa ba. Mu'tarifuna bi sidqihi qawlan wa i'tiqadan, kuma A cikin ƙoƙon zuciyansu sun san shi mai gaskiya ne, kuma in za su yi magana a kansa da baki za su faɗi cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai gaskiya ne. Wato suna itirafi da cewa shi mai gaskiya ne a cikin faɗinsu da kuma abin da suke itikadi a zuciya. Waƙad kanu, to kaga duk da sun yi itikadi a zuciya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mai gaskiya ne, to amma da suke juhudi sai itikadin su bai masu amfani ba. Kaga bambancin itikadin kafiri da itikadin mu'mini kenan. Su wannan kafirai ne, sun yi itikadi a zuciya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, amma juhudi wato kawai dagewa akan kafirci da bijirewa ya sa sun ki yadda. To kaga wannan matsayin su daban ne, duk da a zuciyarsu sun san gaskiyarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kad kanu yusammunahu qabla an-nubuwwati al-amin, sun kasance suna kiran shi kafin manzanci, kafin a aiko shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suna kiran shi al-amin. Faddafa bi hadha at-taqrir irtimad nafsihi bi simati al-kadhib. Wato da wannan tabbatar wanda mala'ika Jibrilu yayi, da wannan tabbatar wanda Allah subhanahu wataala yayi a cikin Alqur'ani, fa innahum la yukadhibunaka, sai ya kore damuwan zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sifan ƙarya da aka jingina wa al'amin, watan abin da ba su taɓa yuyuwan su haɗu. To sai ya zama wannan lallashin da Allah subhanahu wataala ya mashi ya kora wannan damuwa. Thumma ja'ala dhamma lahum bi tasmiyatihim jahidina zalimin, sai kuma ya maida zargin a kansu, ya maida wato zargin da zagin zuwa gare su ta yanda ya kira su masu juhudi kuma masu zalunci. Watan jahid shine mutumin da ya san gaskiya ya bijire, ya san abu haka ne, amma kawai saboda san rai, saboda dagewa da akan bata, kawai ya bijire ya ƙiyarda. Kuma suna masu zalunci, domin a babu wanda ya zalunci kamar wanda ya san abu a cikin zuciyarsa haka ne, ya san abu a cikin mu'amalansa haka ne, amma ya bijirewa wannan abin ya dage akan kafirci. Wato ya zalunci kansa, domin a cikin kansa ya san abin gaskiya ne. To kaga kuma ƙarshen zalunci kenan, mutum ya zalunci kansa abin da zai zama masa kuma dalilin a dawwama cikin wuta. Allah ya kare mu. Faqala ta'ala, sai Allah subhanahu wataala ya ce walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun, sai dai su azzalumai ayoyin Allah ne suke wa juhudi, suke bijirewa. Ayoyin Allah kuma kamar yadda muka sani akwai ayoyin Allah kala-kala ne. Akwai ayoyin Allah almastura, su ne ayoyin Allah kamar na Alƙur'ani wannan wanda ake karanta su. Akwai ayoyin Allah almashhuda, akwai ayoyin Allah wanda suke wato su ne ayoyin kaun. Sannan kuma akwai ayoyin Allah su ne alamomin Allah subhanahu wataala a bayan ƙasa, watan bayan Allah salihai, manzanni masu maɗaukaka a wajen Allah subhanahu wataala, su ma ayoyin Allah ne. Wa hashahu min alwasmi, Allah subhanahu wataala ya kore mashi wannan a wato sifa mummuna da suka sifanta shi da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato an ce alwasmu shine abu na muni da aka sa a fuska, wato abin da an ga mutum za a gan shi tare da shi. Wa tawwaqahum bil mu'anadati bi takdhibil ayati haqiqataz zulmi, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ɗaura wuyansu. Da nan an sa tarraka, amma dai tawwaka ne ina gani ko tawwaqahum, watan ya kewaye su saboda bijirewansu da ƙaryatawansu da bayyanannun ayoyi, sai ya ɗaure su da haƙiƙanin zalunci, watan ya mai da su su ne ainihin azzalumai. Izil jahdu inna ma yakunu mimman alima shay'a thumma ankarahu. A ya ce domin aka ce jahada shine mutumin da ya san abu amma kuma yayi inkarin abin, ya san abin haka ne amma ya bijire ya ƙi yadda, saboda kawai inkari, bai yadda a ce an jingina wa wane wannan abin ba, ko a'a bai yadda a ce wannan gaskiyan ta fito ta bakin wane ba. Allah ya kare mu. Ka kaulihi ta'ala wa jahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa, Ya ce kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗi a suratul Namli, a sun yi juhudi, sun bijire wa ayoyin Allah duk da sun san gaskiya ne, wastaiqanatha anfusuhum, alhali zukatansu suna da yaƙinin cewa wannan maganan Allah ne, alhali a cikin zuciyarsu suna da yaƙini, suna da tabbacin cewa wannan saƙon Allah ne, amma duk da haka sun bijire saboda zalunci da ɗaukaka kai, kamar a ce girman kai da ji da kai da ɗaga kansu, sun bijire wa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi. Thumma azzahu wa anasahu bima zakarahu amman qablahu wa wa'adahu bin nasri bi qawlihi wa laqad kudhibat rusulun min qablik. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya masa kamar lallashi da kuma mu'anasa, wato shi ma dai lallashi ne ta hanyar tuna masa sallallahu alaihi wa alihi wasallam waɗanda suke kafin shi na manzanni, wanda su ma suka zo da saƙon Allah, aka mutanensu suka bijire suka ƙaryata su. Sannan kuma Allah ya mashi alƙawarin nasara a cikin faɗin Allah, walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma udhu wa kudhibu, zuwa ƙarshe. A manzanni da yawa kafin kai Allah subhanahu wataala ya aiko su kuma an ƙaryata su. Faman qara'a la yukadhibunaka bitakhfifi fa ma'anahu la yajidunaka kadhiban. Watan ayan ana karanta ta la yukadhibunaka, ba su ƙaryata ka, ko la yakdhibunaka, la yakdhibunaka ko la yukdhibunaka, duk an karanta, wato ba su samun ka mai ƙarya. Fa innahum la yakdhibunaka, sun san cewa kai ba mai ƙarya bane, ba su samun ka a matsayin mai ƙarya. Wa qara al-farra'u wal kisa'i la yaquluna innaka kadhibun, wa qila la yahtajjuna alayka ala kadhibika wa la yuthbitunahu. Wa man qara'a bit tashdidi fa ma'anahu la yansibunaka ila al-kadhibi, wa qila la ya'taqiduna kadhibaka. Duk dai kawai wato nau'o'in fassara ne, kamar yadda na ce ko a ran da muka yi karatu, ni na zaɓi ɗaya daga cikin fassarorin ne. Wato alfarra da alkisa'i sun ce abin da ake nufi wa ƙala ba wa qara'a ba, la yaquluna innaka kazibun, ai la yakzibunaka, ba su cewa kai mai ƙarya ne, wato ba su faɗi da bakin su, ba za su iya ba, harshen su ba zai iya faɗi ba. Fa innahum la yakzibunaka, ba su ko la yukadzibunaka, ba su cewa kai mai ƙarya ne. Wa qila la yahtajuna ala kadhibika wa la yusbitunahu, ko da za su ce kai ɗin ƙarya kai, ba za su iya kawo hujja, ba za su iya kawo dalili wanda za su iya kare wannan maganar na cewa ƙarya kai ba, domin sun rayu da kai shekaru masu yawa, ba su taɓa samun wani abu na rashin gaskiya daga wajenka ba. Saboda haka ko da yanzu za su zo su ce kayi ƙarya, sai dai kawai su faɗi da baki, amma ba su da kowane irin hujja da za su iya kafawa na ƙaryata ka da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa man qara'a bit tashdid, wanda ya karanta kuma da tashdid, la yukadhibunaka ɗin nan, to fa ma'anahu la yansibunaka ila al-kadhibi, a ma'anan shi ba su jingina ka zuwa ƙarya, wato sun san kai mai gaskiya ne. Wa qila la ya'taqiduna kadhibaka, ko a'a zuciyansu ba sa itikadin ƙaryanka, ko da a zahiri gashi a fili yanzu sun ce kai kai ƙarya, to amma a zuciyansu sun san kai mai gaskiya ne, kamar wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum din da aka kaddama. ومما ذكر من خصائصه وبر الله تعالى به أن الله تعالى خاطب جميع الأنبياء بأسمائهم، فقال: يا آدم، يا نوح، يا إبراهيم، يا موسى، يا داود، يا عيسى، يا زكريا، يا يحيى، ولم يخاطب هو إلا بيا أيها الرسول، يا أيها النبي، يا أيها المزمل، يا أيها المدثر. Wato daga cikin abin da aka ambata na khasa'is, na abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake banta da su, da kuma yadda Allah subhanahu wataala yake girmama lamarinsa, ko wajen magana Allah zai yi da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya zaɓi mafi girman kalmomi na girmamawa, shine mahaliccinsa. Amma in zai yi magana da shi, duk da yana magana da sauran manzanni, Kuma in zai magana da sauran manzanni kiransu yake yi, kira sunansu. Amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kullum Allah zai magana da shi sai ya yi masa jinjina na girmamawa. Ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Watan duka dai a kalma ce a ko kinaya ce ta girmamawa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin a mai girma shi ake kunya wajen ambatan sunansa, wajen ambatansa. To Allah subhanahu wataala haka yake yi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a duk lokacin da zai ambace shi. Za mu haƙura haka nan, na zaci zai ɗauka mana lokaci da yawa, to amma duk da haka za mu bari a alfaslun rabi' ɗin, za mu bar abin da ya rage na lokaci kuma don tambayoyi, ko da kwata ne haka muka samu sai mu haƙura. Allah ya iya mana. Na'am. Na'am.
Na ayatul kauni ɗin nan.
Na'am.
Ayatul kauni ɗin da kuka faɗa, so ya za a yi mutum ya ƙoƙarin karanta su?
A ai al'ayatul kauniya, wato ana nufin duka ayoyin Allah ga sunan a dare da rana, wata da taurari da sauransu, duka waɗannan al'ayatul kauniya ne, ayoyin Allah ne da suke cikin kaun.
Okay, na'am, na'am. Na'am. Na'am.
Su ba ayoyi ne da ake karanta ba. Ai na faɗa wancan ayoyin littafi su ne al'ayatul mastura.
Na'am.
Na'am.
Tambaya na biyu kuma, damuna ta zo ko kuma ta kusa zuwa, akwai wanda suke yin shuka kamar masara, in ya shuka masara zai zuba taki, in ta taso kamar ta wuce idon sawu, to sai kuma ya sayar da ita a haka. To shine halaccin sayarwan a haka ɗin.
Yana tambaya akan sayar da masara bayan ta wuce idon sahu, ta wuce idon sawu, a sayar da ita a matsayin a haka yadda take.
Mm. Mm. Eh. Eh.
To, a ƙa'ida dai idan masaran za a siyar ba iri ba, idan masaran za a sayar, to ba a sayarwa har sai ta fitar da kai ta watan hatta yabduwa salahuha, har sai ya tabbata cewa yanzu wannan masaran ta riga ta kai yanda da wahalan gaske wani abu ya sa a ce ta lalace.
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan idan 'ya'yan masaran za a siyar kenan, masaran wato itacen masara da kuma shi kanshi masara, me zan kira shi?
Na'am. Mm. Goyon goyo ɗin.
Shi kanshi abin da ake cirewa ake ci ɗin. To idan shi za a siyar goyon, idan masaran za a siyar wanda za a ci ɗin, to bai halatta a siyar ba sai ta fitar da kai, ta fitar da 'ya'ya an gansu, domin da su ne za a yi har a san abin da za a saida ɗin.
Goyon masara ɗin. Mm. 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 Na'am.
Ina fatan an fahimce ni.
Na'am, na'am, akramakallah.
A kaman salam kenan.
Na'am, na'am.
Amma idan irin za a sayar,
Na'am.
a matsayin sayar da iri ne, to kaga wannan hukuncin shi daban ne. Iri ne za a sayar, iri sunan shi ake cin shi?
Wanda aka shuka iri, wanda za a shuka shine iri.
Oh, iri shine wanda za a shuka. To ai mun afuwa, ina da oh.
Mm.
Iri shine wanda za a shuka?
Mm.
To, a yabanya.
Mm.
Idan yabanyan ne, wato wanda za a siyar mashi ne dama da niyyar shi ma ya je ya dasa a wani waje ya amfana da shi.
Mm. Mm.
To shi wannan hukuncin shi daban ne, baya cikin wancan ka'idan na bai'us salam da muka sani a shari'a.
Na'am. Na'am.
Ina fatan an fahimta.
Na'am, akramakallah.
So za a siya ne a matsayin ana siyan wannan, ni fa ban iya Hausa ba, ka wuce sunan shi yabanya, to wannan yabanyar a matsayin ita ce za a siya, ba masarar za a siya ba, masarar da ake ci.
Yabanya ɗin. Yabanya. Mm. Mm.
Wannan yabanyan za a siya dan shi ma kila zai cire ya je kuma ya shuka a wani waje.
Mm.
Ina fatan an fahimta.
Na'am, akramakallah.
Allah ya taimake mu.
Na'am. Akramakallah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Maulana, wani ne ya aiko tambaya yanzu, ya ce akwai aure ne za a yi da ɗiyar ɗan ƙane da ɗan yaya, wato dai iyayensu ɗaya.
Na'am.
To amma shi uban yarinyar, shi wanda zai auri yarinyar, ya sha nonon kakarsu, ma'ana wadda ta haifi baban yarinyar. To.
To za su iya yin auren?
Babu aure.
Yawwa.
Wato a mutum ne za a yi aure tsakanin ɗiyar ƙani da ɗiyar yaya, ‘ya'yan abna'u a'mam kenan, ɗan wa da ‘yar ƙani. To amma shi ɗan wa da zai aure ya sha nonon mahaifiyar babannin nasu, watan kakarsa ta shayar da shi. To tunda kakarsa ta shayar da shi, wancan wanda zai aura ta zama ‘yar ɗan uwansa minar raba'a, ta zama ‘yar ɗan uwansa a shayarwa. Saboda haka babu aure tsakaninsa ta wannan fuskan, kasancewan ya sha nonon shi ɗan uwan iyayensa ne minar raba'a. Wallahu a'lam.
Karmakumullah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salatu tasbihi, shin a sallame raka'a biyu ko a haɗa su raka'a huɗu shine yafi?
A malam ya yi tambaya akan salatu tasbihi. A ka'idan sallah, dukkan sallah raka'a biyu ne, ko mun sani dai salatu tasbih ta inganta a wajen malamai da dama, kamar Nasiruddin Al-Albani yana cikin wanda suka inganta a hadisinta. To amma wasu malamai suna ganin rashin ingancin hadisin salatu tasbih. A ka'idan sallah gaba ɗaya raka'a biyu ne malamai suke cewa, ko da yake ita salatu tasbih sallah ce mai manufa, wato wanda ake yin ta don wata manufa muayyana, kuma lissafin a tasbihin da ake yi a kowace raka'a 75 biyar zai ba da adadin da ake nema ne a cikin raka'a huɗu. To saboda haka sunanta salatu tasbihi ne, ba salata a tasbihi ba. Saboda haka a raka'a hudun gaba ɗaya za a haɗa a yi, sannan a yi sallama. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum Maulana.
Alaikum salam.
Tambaya akan ƙarin bayani akan maganan yabanya na shuka. Idan mutum ya sai yabanyan, zai cire ne je kai gonan shi ya dasa. Da kuma ya siya a wurin mai gonan zai bar ta a gonan.
Idan ya siya a matsayin yabanya zai barta a wannan wajen. A to gaskiya wannan ya yi kama ƙwarai da bai salam, kuma shi bai halatta ba sai idan ta fidda ‘ya'ya kamar yadda ka sani, kuma ‘ya'yan ma nunansu ya bayyana. Don haka in a gonan za a bari, ina ganin malamai ba za su halatta shi ba, watan ba zai zama ya halatta ba, saboda kaman an siya an yi kaman bai salam ne kawai, tunda a wajen aka siya, kuma zai bari har sai sun nuna sannan ya zo ya cire 'ya'yan. Kaga 'ya'yan zai siya ɗin da yake nan, wata ina cewa 'ya'ya saboda ban san abin da za a faɗa ba, ya cire goyon Ya zama shi zai cire ya je ya amfani da shi.
Tsaban.
To kaga ba bambanci da bai salam ne kawai wannan aka yi, amma aka saba da sharaɗinsa. Don haka ina ganin ba za a yi wannan ba. Amma idan zai cire ya tafi da shi wani waje ne, ya je ya dasa a wajensa, to kaga kamar wani nau'i ne na iri aka saya, to wannan suna da bambanci.
Allah ya saka da
Allahu a'lam. Yaya abin dulatan bainal babu sauran masu tambaya ne? Na'am.
To, dangane da salatu tasbihin nan da aka yi magana, akwai wani abu da yake yawan ruɗani sosai, shine tasbihi na bayan sujjadar raka'an farko ta ƙarshe. Sujjada ta ƙarshe na raka'an farko. Za a zauna ne a yi tasbihin sannan
Sai an miƙe kafin a yi Fatiha za a yi. Sai an miƙe kafin a karanta Fatiha sai a yi tasbihi.
Na'am, to masha Allah.
Na'am. Na'am.
Allah, assalamu alaikum. Wani ne ya yi mafarki wani ɗan uwansa ya ce da shi ya kamata in ya zo sujada yana karanta ya hayyu ya qayyumu, ya abun yake?
Ya kamata in zo sujada ya riƙa karanta mene?
Ya hayyu ya qayyumu kuma a mafarki amma.
Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith.
Na'am, to in yayi din ya abun yake?
To, shi dai mafarki a bushara ce. Bushara ce, idan mutum ya ga abin da yake alkhairi ne za a ɗauka daga wajen Allah ne a gode. Idan ya ga abin da yake sharri ne za a ɗauka daga wajen shaiɗan ne a kore. A zikiri da aka yi umarni da shi zikiri ne wanda yake na cikin zikirora da suka inganta a hadisi. Kuma abin da ma aka yi masa umarni abu ne wanda ya inganta a hadisi har yanzu. Saboda haka babu wani illa a ciki. Amma da a ce wanda ya yi masa albishir ko ya gaya masa cewa ya riƙa wani abu, ya yi masa umarni da wani abu wanda addini ya hana bai yarda da shi ba. Kamar misali ya ce ya riƙa karanta wata sura ta Alƙur'ani misali. Kaga addini bai yarda a yi haka a cikin sujada ba, to wannan ko da ko ma wa ya gani ya nuna masa haka, to.
Ba za a yi aiki da wannan ru'yan ba. Amma idan ba haka ba, a ɗauke shi kawai a matsayin bushara ne na alkhairi, saboda abin da ya yi masa umarni shi dama abu ne wanda addini ya yi umarni da shi.
Assalamu alaikum Maulana.
Na'am.
Tambaya akan kaman ajiya da ne ta tambaya akai.
Ajiya?
Eh, kaman ajiyan hatsi da ake yi.
Na'am.
To idan abin da za a ajiye ya zama ba abu ba ne kamar yadda kuka ce wanda mutane suke buƙata, kaman ba mashahurin abu ba ne na amfani.
Ihtikar kake nufi?
Eh.
Na'am.
Kaman misalin kaman kalwa da ya zama ba mashahurin abu da ake amfani da shi ba ne. To shi irin wa'annan abubuwan za a iya aje su?
Shi wato ihtikar, hoarding yake tambaya a kai.
Eh.
Shi baya zama laifi sai idan ya zama na farko ba kai ka noma abin da zaka ajan ba, saya kai zaka aje. Sannan lokacin da zaka siya mutane na matuƙan buƙata, sai ka saya ka ɓoye ka aje don in yayi tsada ka saida. To idan waɗannan abubuwan suka haɗu to shine ihtikari. Amma in ya zama lokacin da zaka siya yana nan a kasuwa sosai babu wani wahala, sai ka saya domin daga baya lokacin da ya ɗan ɗauke kafan shi ka fito da shi kasuwa don kar ya yanke gaba ɗaya.
Ba.
Da ya zama irin na Annabi Yusuf alaihi salam, tazra'una sab'a sinina da'aban fa ma hasattum fazaruhu fi subulihi ko? So ba za a kira shi ihtikar ba idan haka ne. Sawa'un abin da ake ci ne ko ba abin da ake ci ba. Wasu sun takaita ihtikar sai a cikin abin da ake ci kaɗai, amma wannan ba hujja ba ne. Duk wani abu da ake buƙata, ake tsananin buƙata, kamar yanzu misali abin da mutane suka yi a fetur, sun san cewa akwai yoyuwan gwamnati za ta ɗaga kuɗin man fetur, sai suka ɓoye fetur ɗin suna da shi, kuma sun same shi a farashi na me ake cewa na mai arha, subsidized farashi, amma sai suka ɓoye suna jira a ɗaga sai su fito da shi su sayar. Wannan shine ainihin ihtikari, ba da bambanci da wanda ya ɓoye masara da shinkafa. Yana da duk wannan la'anan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi akan mai yin sa. Ihtikari ne. So duk abin da al'umma take cikin buƙata, tana tsananin buƙata, ka saya ka ɓoye a wannan lokacin, ka bari sai ya kai wani lokaci da zai ƙara tsada ka fito da shi, to ihtikari ne. Don haka idan abin da ka faɗa kalwa ko?
Mm.
Shine abin wanda ake daddawa da shi.
Kaman kalwa da ake daddawa da shi. Mm.
Kaga daddawan ma ni yanzu mutum nawa suka san shi a sababbin mutane yanzu.
Na'am. To Maulana, idan ya zama kuma misali mutum bai da ba wannan niyan ba ne, kaman yayi dan ajiya ne. Ba yana da target cewa in yi tsada ne. Kawai shi yayi ajiyan kuɗi.
Ai ba wanda zai ajiye haka nan dan ajiya kawai. Dole in yayi yana da niyan cewa in yayi daraja ya sayar ne. Illa dai kawai zai zama ba laifi ba ne idan ba a matukan buƙata lokacin da ya siya.
Na'am, na'am.
Amma in dai ana buƙata lokacin da ya siya kawai yayi laifi. Wato abin da ake nufi ana buƙata, kamar ka zo kasuwa mutane na cikin buƙata abu sai ka kwashe duk abin da ke kasuwan. Saboda ya zama kai kaɗai kake da shi, sai ya zama kana manipulating, sai abin da yanda kake so zaka sanya farashi.
Na'am. Mm.
To shi ake nufi da ihtikar. Amma in kamar yanzu misali tumatir, yadda lokacin da yake ɗanye ana me ake ce ma abin?
Mm.
Ana gwari ko? Ana gwarinsa.
Mm, gwari.
To sai ka saya, sai ka san wata hanya da zaka iya kiyaye shi, sawa'un ta hanyar yayyankawa ka shanya ko ta kowace irin hanya.
Kauda.
Wannan ai kyautatawa ne ma kai. Ba zai zama nau'i na itikari ba, ka ma kyautata ne, saboda lokacin da zai yanke kai kuma zai zama wannan da ka siya din kai amfani dukiyanka ka siya zai zama bai yanke gaba ɗaya ba, ka kawo shi kasuwa. To kaga wannan bai zama ihtikari ba. Amma matukan al'umma suna matukan buƙata, mutum ya ɗauka ya ɓoye, to shikenan ya yi ihtikar.
Na'am. To kuma idan ya zama mutum ya ajiye ya yi tsada, da ya tashi kawo kasuwa sai ya rage akan yanda ake saida a kasuwa don sauƙaƙa ma mutane.
Eh, to shine kaga babin kyautatawa ne wannan. Akwai da yawa masu yin haka, abu mai kyau ne.
Na'am, ba laifi.
Suna saya, sai su fito da shi lokacin da mutane ke buƙata, sai su rage kuɗin don sauƙaƙa wa al'umma.
Na'am, alhamdulillah.
Akwai wani attajiri a Zaria yana wannan, Allah ya saka masa da alkhairi.
Masha Allah.
Kuma abu ne mai kyau da ya kamata masu hali su kwaikwaya, domin shi rabawa kyauta da mai buƙata da mara buƙata za su iya zuwa su layi suna so su karɓa. Amma saya, duk wanda kaga ya zo zai saya to buƙata yake yi da gaske a ka'ida. Saboda haka in aka fito da shi aka sa ka'idoji ana sayarwa da arha, To nau'i ne na sauƙaƙa wa al'umma, kuma abu ne da addini yake so. Na.
Assalamu alaikum. Maulana, in mutum kuma shi ya noma, saboda ganin cewa in ka sayar da kaka'a bai daraja sosai, ka ajiye sai lokacin da ya daraja ka sayar.
Ai in dai kai ka noma abinka, kaga cewa in ka sayar a lokacin ba za ka fita ba.
Yawwa.
Ka ce bari ka aje sai ya ƙara daraja sannan ka saida.
Na'am.
Wannan ba wani illa, daidai ne.
Allah ya saka.
Ai kayanka ne, kai ka noma. Akramakallah, ga malam can a baya. Amma sai an ɗaga murya zan ji, wannan ba zai sa in ji ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tambaya na, ni ne ina da niyyar zuwa haji.
Na'am, ka bari. Na'am.
To.
Na'am.
Sai kuma na ƙara niyya zan yi ma iyaye na wanda ba sa raye.
Hajji kuma?
Haji. To, a wajen miƙaci ɗaukan aniya yaya zan yi?
Ai ba zai yiwu kai ainihin hajji a shigar da wani a ciki ba.
To.
Sai dai idan ka taɓa hajji wa kanka kafin yanzu, to in ka je sai ka je da niyyar yi wa mahaifin naka shi kaɗai.
To.
Sai kai masa hajjin.
Okay, to.
Ina fata an fahimta, in ka taɓa yi wa kanka. Amma in baka taɓa yi wa kanka ba ma, bai dace ka je ka fara yi masu ba alhali baka yi wa kanka ba. Amma in ka taɓa yi wa kanka, to za ka iya zuwa sai kai wa mahaifinka, amma ba za ka ce mahaifinka da mahaifiyanka ba.
A, na taɓa yi ma kaina.
Ibada ce da za a yi wa mutum ɗaya shi kaɗai.
Ɗaya, To, masha Allah.
Saboda haka sai idan ba za ka iya shigar da su cikin niyyanka ba na hajjinka, sannan kuma ba za ka yi haɗa mutane da yawa ba, sai dai ka yi wa kowanne. Kuma mafi kyau ya zama kai ka riga ka yi wa kanka, ka sauke farilla, sannan sai ka yi wa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hujja an nafsika thumma hujja an shubruma. Ko?
Masha Allah, masha Allah.
Na'am. Na'am. Na'am, bayan shi. Na'am.
Assalamu alaikum. Akan kalla kaman wajen layya, mutane ne suna aiki waje guda, sai ya zamana an ba su rago guda ɗaya.
An ba su?
Rago guda ɗaya. Amma mutane ne daban-daban suna aiki a waje ɗaya. Za su iya niyya su yi layya da ragon nan su a matsayinsu na mutanen da suka haɗu a wajen aiki daban-daban?
A'a, rago dai a ƙa'ida mutum ɗaya ne yake layye da shi. To amma zai iya cewa ya yi niyya ya yanka ladan gare shi a maimakon shi da duk wanda ba su da hali a waɗanda suke tare da shi, ya shigar da su cikin niyyansa. Saɓanin hajji da na ce ba za a shigar ba, shi wannan zai iya shigarwa, ya shigar da wasu cikin niyya, amma ba za a yi ishtirak a cikin yankawa ba. Na'am. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Malami ma ai kamar nawa irin nashi ne, kamar kana da rago biyu sai ka ce za ka yi layya da ɗaya. To da matanka da yaranka ba za ka iya cewa ɗayan nasu ba ne?
Za ka iya cewa ɗayan, sai ka ce ɗayan na iyali na, kuma ɗaya nawa, ɗaya kuma na iyali gaba ɗaya, babu komai.
Za ka iya cewa.
Me za ka iya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alga wata malam, ni ma dai akan maganan iyaye din ne.
Na'am.
Kaman sadakatu jariya fa, za ka iya shigar da su iyaye kaman iyayenka a ciki?
Da kyau. Ai dama shi abin da ake so kenan ma. Ai dama
Kaman za ka yi jam'i ka ce ka yi wa baban mahaifinka da mahaifiyarka.
Sosai.
To.
Za ka iya cewa ka yi ma mahaifinka da mahaifiyanka da kakanka namiji da kakarka mace haka.
To, masha.
Duk kuma Allah subhanahu wataala in Allah yadda zai ba su ladan. Sadaqatul jariya za a iya ka ce ka gina wannan rijiyan, ko ka gina wannan makarantar, ko ka gina wannan, ka aje wannan duk dai abin waƙafin dan iyayenka har kakanninka na 10. Allah subhanahu wataala ya ba su ladan. Allah zai ba kowa cikakken lada, ko ba raba musu zai yi ba. Ka san shi raban Allah sai ya kawo 10, sai ya ba kowa 10 su 10, kuma kowa sai ya sami 10 cikin 10 da ya bayar ɗin. Ba irin rabona ni da kai ba ne da in 10 ne sai dai mu ba da ɗaiɗai. Na akramakallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alaikum salam.
Kar kallon ni dan tsokaci nake so a yi da ƙarin bayani akan sha'anin interventions ɗin na federal government da CBN suke bayarwa through banks. Saboda gaskiya a yadda abin yake, mutanen mu sosai musulmai suna karɓa, kuma abun nan akwai interest akan shi. To saboda haka ina so mala ɗan ƙara mana fataha a kansa.
Malam ya ce intervention da CBN suke bayarwa ta hanyar banki, kuma abin nan akwai interest a ciki, ko mutanenmu sun rufe ido suna karɓa.
Eh.
To, wannan tambaya ce fa mai wahala, amma na saba magana a kanta sosai. Lallai riba haramun ne, lallai riba haramun ne, kuma ba ta halatta a kowane yanayi.
Sai a cikin yanayin da zarura ke halattar ma mutum. Shi kuma lalura abu ne mai wahala ƙwarai. Watan in aka ce lalura, abin da in aka rasa shi za a iya rasa rayuwa ko makamancin wannan. To amma akwai wata ka'ida da haja, buƙata da bata kai lalura ba, ake ɗaga ta a mai da ita matsayin lalura idan ta zama buƙata ce ta al'umma. Kamar misali, sai garinku ba ku da makaranta, yaranku duk in za su yi karatu sai sun je makarantar wasu mutane daban, wanda kuma kuna tsoron tarbiyyan 'ya'yanku ko addininsu. To wannan ana kiranta alhajatul jama'iyya. To za ku iya karɓan wannan rancen mai riba, ku gina makaranta domin yaranku, ku kiyaye su daga zuwa wancan makarantar saboda cutuwan da ke tattare da shi. Ina fata an fahimta. Magana ce mai faɗi. To akwai wani malami, wasu malamai, ba wai malami ɗaya ba a cikin malaman musulunci, kamar al-Imam Juwaini, ya shi na sani mafi daɗewan wanda ya taɓa faɗin wannan magana. Amma wanda ya faɗaɗa ƙwarai, wani babban malami da ake cewa Al-Izz ibn Abdussalam a cikin Qawaidul Ahkam. Sun yi maganganu da yawa akan wannan mas'ala. Wato su a ganinsu idan ya zama, to zan cire abin ɗaukan magana, in yi jawabi haka babu shi, a kashe wannan shi.